Barkamu da saduwa a safiyar ranar Litinin, 1 ga watan Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 22 ga watan 12, miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 649 a shafi na 285, layi na uku irga daga sama. To muna nan dai a babin da ke bayanin hukunce-hukuncen ridda, musulmi ya kafurta ya bar musulunci, Allah ka ɗare mu. Sai aka ce wa qutulil mustatiru mustasirru, wa qutulil mustasirru, ana kashe zindiki, shine mustasirru. Farkon musulunci ce muke munafukai ake ce musu munafiki, daga baya kuma aka aro kalmar farisanci zindiƙanci, shine mutumin da ya bayyana musulunci a baki amma a zuciyarsa yana na a kafircinsa, kuma ya shigo cikin musulmi da sunan musulmai. To sai ta bayyana, to hukuncin shi hukuncin kisa ne. Bilasti tabati, ba za a nemi tuban shi ba, ba za a ba shi dama a cewa ya tuba ba. To dama zai gane abu a zuciya tunda ya furta. Illa an yaji a ta'iban, sai dai shi ya kawo kansa yana mai tuba, ya zo ga wajen alkali ko shugaba ko sarkin gari, ya ce shi fa da ba yanzu ne zai musulunta. To da ba muna tare da kai shekaru, ce a wannan lokacin ba musulmi ba ne, na dai faɗi ne a baki. To sai a karɓi tuban shi. Wa maluhu liwarithi, idan an kashe zindiki to dukiyarsa ta magadarsa ne, shi ba kamar ridda ba ne. Wa qubila uzuru man aslama, ana karɓan uzurin kafirin da ya zo ya musulunta. Wa qala aslamtu an dhiqi, sai kuma ya bayyana da kafircin shi bayan an san ya musulunta, sai ce shi fa ko da ya musulunta tsoro ya sa ya musulunta, an takura shi ne, ya ji tsoron ka a kashe shi ne, ko kuma barazana aka yi masa ya musulunta, shi ba musulmi ba ne. To za a karɓi uzurinsa, ba za a kashe shi ba in zahara, idan dalilai da alamomi suka bayyana lalle tilasta shi aka yi. To don ba a tilasta mutum shiga musulunci, duk da waɗansu malaman suna ganin za a ladabtar da shi ko ma yana da hukuncin haka, amma a mashahurin magana mazhaban Malikiya za a karɓi uzurinsa, duk da suna cewa ai galibi Larabawan da suka shiga musulunci su ma tilasta musu aka yi. To da yanayi, to wallahu alamu. Amma dai malaman Malikiya a mashahurin mazhabansu in ya ce takura musu aka yi, tilasta musu aka yi, kuma ya bayyana haka, to ba za a ce ya yi ridda ba, tunda ba a mutane tilasti a cikin addini. Ka an tawadda, kamar a ga har yayi ma alwala, wa sallah, yayi sallah, sallar nan shi kaɗai yayi ko mamu ne ko ma ya limanci mutane, sai ta bayyana shi takura musu aka yi, to wannan alwalar da yayi da sallar da yayi ba za a ce ai lalle musuluncin gaske yi ba. Wa adama amumuhu, wanda ku haye bi shi limanci ya bi shi sallah, to zai rama sallarsa. Wa uddiba man tashahada wa lam yuqaf ala da'im, ana ladabtar da mutumin da ya faɗi kalmar shahada amma ba a taɓa tsinkayarsa ya yi wani rukuni daga cikin rukunin musuluncin nan ba, bai taɓa yin sallah ba, bai taɓa yin azumi ko zakka ba. To wannan shine ga mutumin da yake bakon shigowa musulunci, bakon kuma garin musulmai. Ya shigo a Baƙo ne ya shigo garin musulmai bai daɗe ba, kuma ce aka karɓi kalmar shahada, to kuma ba taɓa ganin shi ya sallah ba, to wannan ladabtar da shi za a yi. Amma idan haifaffen garin musulmi ne, ya taso ya balaga ya karɓi musulunci, ko kuma ya daɗe a cikin musulmai ya ɗauki wasu shekaru, shekara ɗaya, biyu, uku, to ai ya san rukunin musulunci da sauransu. Idan ya karɓi musulunci kuma sai baya yin wa'annan abubuwan, to wannan nau'i ne na yana ruwa har yanzu. Suna kallon malamai suna kallon su a ridda, domin imanin ba faɗi ba ne kawai a baki, sai aiki da wa'annan rukunan na musulunci. Sai ce ka sahir dimmiyi, kamar matsafin kafirin amana, kafirin amana ne amma matsafi, to shi ma ana ladabtar da shi. In kuma ya tsafin ya cutar da ɗan uwansa kafirin amana, in suka kawo kotunan mu za a yi masa hukunci. In lam yudkhil dararan ala muslimi, idan bai shigar da cutarwa ba akan musulmi. Idan kafirin da ake zaune shi lafiya amana, ashe matsafi ne ko zama matsafi, to kuma ya tsafi ya cutar da musulmi da tsafinsa, to wannan ya warware alkawarin zaman lafiya da amana da shi. Da aka hukunci shi hukunci kisa ne na ya warware amanar zaman lafiya, ta yana cutar da mutane da irin tsafinsa. Allah ka kare mu. Sai ce wa asqatat salatan wa siyaman wa zakatan wa hajjan taqaddama. A ridda ta ɓata sallah, ta ɓata azumi, ta ɓata duk wata zakka da hajji taqaddama ta gabata. Duk wanda ya ridda ya bar musulunci, to ayyukansa da ya na baya duk sun ɓaci. In ya tuba ya dawo musulmi, to sai dai ya nemi waɗansu, zai sake aikin hajji. Sallah kuma da azumi ba maganin ya rama su, su riga sun lalace, yanzu ya sake sabon buɗe littafi. Amma su a Shafi'iya ina ganin sai mutum ya mutu haka sanin aikin su ɓaci. Wa nazaran, haka ma alwashin da ya yi, ya yi alwashi kuma sai ya zo ya ridda, wani alwashin nashi batacce ne. Wa kaffara, da haka wata kaffara da ke kan shi. Wa yaminan billahi, haka rantsuwan da ya yi da Allah sai ya ridda, to wannan rantsuwan ko ya karya ta ba wata kaffara. Aw bi itikin, ko ya rantsuwan zai yanta wani bawan shi. Aw zihari, har zihari ma da yin matarsa a cikin ya zo ya ridda, to ba wani ziharin da shi kenan. Fa ihsanin, hatta katangewa ma, idan mutum ya ridda to bai katange macen da ya aura ba, haka kuma ba ta katange shi ba. Ma'ana wannan maganar, da zai tuba kuma ya zina, bayan ya dawo ya tuba ya zina, to ba za a yi la'akari da aurensa da ya a halin yana ɗan ridda ba, ya katange shi, ya zama kamar saurayi, sai dai ya masa bulala. Wa wasiyyata, haka ma wasiyar da ya yi duk sun ɓaci. La ɗalaƙan, a bar da saki, idan ya saki matarsa sannan kuma ya zo ya ridda, to ko ya tuba ya dawo, saki wancan yana ne. Wa riddatu muhallili, haka nan kuma da riddan muhallil, ma'ana ya taɓa wani, ya taɓa auren matan wani da ya sake ta saki uku, wani ne ya saki matar shi saki uku, shi kuma sai ya aure ta cikakken aure kuma ya sadu da ita, to shi ake ce muhalli. Idan ya sake ta za ta iya komawa wajen wancan, to sai ya ridda, to wannan riddan nashi da ya yi ba zai hana ta ta koma wajen wancan mijin nata ba. Bi khilafi riddatil mar'a, sabanin riddan macen da aka saki saki uku. Idan aka saki mace saki uku, wanda ya sake ta wata da gurin shi ba sai ta yi aure, to ta yi auren sai ta ridda, to ko ta tuba ta dawo ba ta ƙara auren wancan mutumin da ya sake saki uku ba, sai ta je ta yi wani auren tana a musulma. Wa qirra kafirun in taqala li kufrin akhar, Ana tabbatar da kafirin da ya canza kafirci, ana circi daga wani kafirci zuwa wani kafirci, ba nasare ne ko ba Yahudi, ko ba Yahudi ko ba nasare, da duk salma kan da hanya ɗaya ce. Malaman Malikiya sun fasara man baddala dinahu faqtuluhu cewa addinin musulunci. Ko kuma bi Islami man lam yumayyiz li shighari aw jununin bi Islami abi faqat. Ana hukunci da musuluntan ƙaramin yaron da bai kai shekarun tantance abubuwa ba, shine ba su da kaddara da shekara 7 har ƙasa da haka, yaron zai iya zama mumayyiz. In dai yaro ɗan ƙarami bai kai shekarun tantance abubuwa ba, to ana hukunci da shi ma ya musulunta, ko mahaukaci shi ma ana masa hukunci da musulmi ne Islami abi, idan babansa ya musulunta fakat kawai, banda uwa. Ma'ana idan mutum namiji ya musulunta yana da ƙananan yara da wasu kai shekarun tamyiz ba, to su ma wani ƙananan yaran ana la'akari da su musulmai ne. Haka idan yana da mahaukaci, to duk hukuncin musulmai ne. Da haka da za su mutu ƙananan yaran ko mahaukacin da za a yi masa hukuncin musulmai, a yi masu wanka, a yi masu wanka, a yi masu sallah. Amma idan uwa ce, ba a la'akari da musulunta uwa, cewa musulunta ƙananan ‘'ya'yanta ne. Ka an mayyaza, kamar idan ma shi ma inda yaron ya kai shekarun tamizi, ya iya tantancewa, da za a iya la'akari da musuluntar babansa, musuluntarsa. Sai ta illal murahika, sai murahiki wanda ya kusa balaga, to shi idan ubansa ya musulunta, shi ba a la'akari da musuluntarsa, sai shi ma ya karɓi nashi. Wal mataruk, illa al matruk la, ma'ana haka kuma ƙaramin yaron da ya kai shekarun tamyizi amma aka ƙyale shi, ba a laƙana masa musulunci ba har ya kai shekarun murahaka ɗin, to shi ma ba za a yi la'akari da musulunta ba da musulunta so musuluntarsa ne ba, sai in ya yi ya karɓi musulunci. Da haka fala yujbaru bi qatlin in imtana, yanzu ba za a tilasta shi ba da cewa za a kashe shi in ya ƙi, don musuluntan babansa ba musuluntarsa ba ne. Don haka idan aka ƙyale shi, babansa bai ɗaura su akan musulunci ba har ya kai murahiki ko ma kila ya balaga, to ba za a tilasta masa ba a ce sai ya musulunci, kuma za a ce za a kashe shi ba. Sai dai wa kifa irsu, za a tsaye da gadon babansa, tunda shi murahiki ne bai gama balaga ba, ba kuma za a tilasta masa ba. To za idan ubansa ya mutu musulmi, to ba za a raba gadon shi ba, za a aje kasansa sai idan ya musulunta. In ya musulunta sai a bashi, in bai musulunta ba to ba shi cikin magada. Wal Islami sabihi, haka nan ƙaramin yaro ana la'akari da musuluntan waɗanda suka bursunan toshi, ma'ana bursunan toshi suka kawo mashi a bursunan yaƙi. To idan ya musulunta, to ƙaramin yaron da aka zo da shi a bursunan yaƙi shi ma ya musulunta. Ma'ana idan wani ya kamo ƙaramin yaro a yaƙi, ɗan ƙarami, to kuma ba musulmi ba ne shi, sai ya musulunta, to ana la'akari shi ma wani yaron ya bi shi wajen musulunci, sai ɗan ƙaramin yaro ne. In lam yakun ma'ahu abu, in ba a tare da yaron ba akwai babansa, in yana da uba yaron, ma'ana kila da suka je yaƙi irin na da suka kamo uban da ƴan ƙananan ƴaƴansa, to wanda suka kamo su a yaƙi, a bursunan yaƙi, in ya musulunta, to ba za a ce wannan ƙaramin yaron yana da hukuncin musulunta ba, saboda ga ubansa nan yana bin ubansa ne. Wal mutanassiru min ka'asirin ala dawi in lam yathbut ikrahu. Haka nan al mutanassir, wani musulmin da ya koma kiristanci, min ka'asirin, kamar idan ya zama an ribace shi a yaƙi, suka tafi da shi ƙasarsu a bursunan yaƙi, kuma kawai sai ya koma addininsu ala ɗau'i, da zaɓin kansa, ba tilasta masa aka yi ba, to wannan shi ma ridda ya yi. Duk da ya dawo cikin musulmai za a yi masa hukunci mai ridda ne. In lam yathbut ikrahu, In ba tilasta masa ba ne, tabbata cewa an tilasta masa lalle shi sa yayi a bakinsa, to wannan kuma yana nan a musulminsa. Haka da wanda ya tafi kasuwanci garin waɗanda ba musulmai ba, ya je can ya zauna ya karɓi addininsu, ya bar musulunci da zaɓin kansa, ba barazana aka yi masa ba, to wannan shi ma ya yi ridda. Allah ka ɗare, Allah ka amfani da mu, Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu shiga waɗansu abubuwan da suke ridda ne. To akwai tambaya sai a yi.